Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a. Da farko dai a taƙaice na ba kowa girman da Allah ya bashi. Kada ku shi ba ku manta, suna Nura Adam Obi, kamar yadda kuka sani, jarumi a masana'antar fim ɗinmu na Kannywood da Najeriya gaba ɗaya. Ina shaida muku da cewa za mu fara nuna muku fim mai suna Laifina Ne, laifinka ne ko laifinki ne, ni ma ban sani ba, amma na ganin Laifina Ne.
Ina suke? Ina masu gida?
Tana ciki, tana ciki.
Tana ciki. Ina masu gida? Ina suke?
Lafiya Hajiya, suna ciki.
Lafiya kike tambaya na? Ina suke?
Ke ba tambaye ki ake ba, tana ciki.
Yaushe kai aure ban sani ba, wani gaisuwa za ka yaushe kai aure ban sani ba. An ce ka kawo mai ciki cikin gidan nan. Ina take?
Mama, wallahi ciki taimako. Kin ganta ko? Kin ganta ko?
Kai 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 kai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ai ta kusan haihuwa.
Mama, wallahi ba abin da ke tunani ba ne wallahi.
A wannan ciki an kusan haihuwa ma.
Kai kai.
Ina wuni, mama?
Ina wani me? Ina wani banza? Za ki gama ina wuni? Ga ciki ya an kusan haihuwar shi.
A'a, gashi nan.
Gaggauta fitar da wannan yarinya da gidan nan. Kar ta haihu a cikin gidan nan.
Mama.
Mama kake ta magana. Bari in tafi. Ba na hanya! Ba na hanya!
Zo mu Hajiya.
Na gaya maka wallahi ka zo gida ka same ni. Ina zaman jiran ka. Lallai na.
Dan magana. Kamar ki ba. Kai. Zo daga. Na tabbatar da cewa fuskarka ta baka amsar saƙon da nake so isar ma rayuwarka. Sakamakon hukuncin munafiki kenan. Algungumi, annamimi, maci amana, magulmaci, wanda bai san halacci ba, duk halaccin da mutum zai maka a rayuwa, idan har ka saka masa da mummunan abu, to ba rayuwar arziki ba ce. Kai gaggawan canza rayuwarka idan har kana so ka daidai a rayuwa. Ni ba munafunci ya kai ni matsayin da nake ba rayuwa. Idan kana tunanin kujerar da nake munafunci ko da gulma zai kai ka, to mu zuba da kai gani. Yanzu abin da za ka saka mu a rayuwa ta gina, in ciyar da kai, in tufatar da kai, in sa ka a makarantar da ya dace ga rayuwarka.
In baka kuɗin kashewa, bai maka rigakafi da ko in ce ban maka iyaka duk abin da na mallaka a rayuwata ba. Hasali kowane wata ne maka albashi, ba min aiki kake ba. Kuma duk moto na kana da hurumin daman da zaka ɗauke ta ka je duk inda zaka je, kai abin da kaga dama. Sai ka toshe hanyar da zan taimaki al'umma. Ka gaggauta canza wannan ɗabi'u don ba rayuwar arziki ba ne. In ko ba haka ba, wallahi ba kana zuwa jika ka dawo ba, zan maida ka makarantar kwana. Sai ka ɗanɗana inda ake ci a makarantar kwana.
Ya makarantar kwana kuma?
Kwarai da gaske, boarding school. Kwarai da gaske. Ka ci gaba da kula. Tunda ba ka son taimaki al'umma. Idan iskanci zai da matar da take da juna biyu ne zai iskanci?
Gaskiya.
Faɗan gaskiya? Za ka ga gaskiya kuwa. Lallai masu iya magana sun yi gaskiya. Kin ga, matso kusa da ni mai magana. Inna lillahi wa inna.
Ba da abin da zan ce maka, sai dai ce maka na gode da dukkan abin da ka min a rayuwa.
A'a, ba sai ki magana ba. Ki yi haƙuri da abin da ya faru da ke. Zan zame miki garkuwa. A daidai nake fuskanci duk abin da ya shafa al'amarin da zai taɓa rayuwarki.
Yanzu a kaina ne da kake nema ka samu saɓani da mahaifiyarka?
Ko ɗaya. Ki ɗauke ni tamkar mahaifin da ya kawo ki duniya, kuma duk abin da mahaifi zai ma 'yarsa a daidai nake miki shi. Kuma ki ɗauke ni tamkar yayanki na jini, duk abin da yaya zai ma ƙanwarsa a daidai nake zan miki shi. Matuƙar bai saɓa addinin Islama ba, addinin Musulunci.
Allah sarki.
Kuma kada ki manta likita ya ce ki daina tuna abin da zai rinƙa ɓata miki rai, saboda zai iya haifar miki abin da bai kamata ba. Ki yi haƙuri, ki shafe hawayenki. Ki share su. Yi haƙuri.
Allah sarki ɗana. Yanzu in na haife ka ɗan cikin shege kuma in ce maka mene?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, ba shi ba ne ɗan cikin shege. Ɗan cikin shege shine idan mutum na da ɗa namiji, mutum wanda yake da mata biyu, ranar kwanan wannan yake kwana ɗakin ta, je kwana ɗayan ɗakin ɗayar matarsa. To idan har ciki ya samu a wannan lokacin, shine ɗan shege. Wannan ɗan idan Allah ya sauke ki lafiya ko ƴar, sunan ɗan ɗan nan ko ƴar nan sunanta ɗan so. Kuma a daidai nake da in yanka masa haƙiƙa, a yi taron suna, a sa masa suna bisa ga yadda addinin Islama ya tanada.
Gaskiya ba haka ba ne ba, kawai dai ka faɗa ne.
Haka Musulunci ya tsara, kuma haka Musulunci ya faɗa. Duk wanda suke gaya miki saɓanin haka, to sun yi kuskure ga rayuwarsu, ba su karanta ba ne. A'a, ki daina zubar da hawayenki. Kada ki manta fa, likita ya ce duk abin da zai ɓata miki rai, a guje shi. Abin da zai faranta miki rai, kusance shi. Yanzu abin da za ki yawaita ci, lemu, abarba da kayan marmari da kankana. Sa'annan kuma ki daina zubar da hawayenki. Kada ki manta fa, insha Allah a cikin satin nan za mu koma asibiti domin a yi miki awo. Ko ba haka ba? Ki murmushi mana, me kike so in kawo miki?
Ya zana yi?
Dije!
Na'am.
Ya zana yi?
Ina cikin bayi na ga an zo an turo ƙofa. Ko kan Leƙa ne kike yi kenan?
Wallahi ba.